Tun da muka haɗu da shi a rayuwarsa ta baya ma, ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa, ballantana kuma rayuwar ta yanzu.
Sai alkhairi ya taso kuma ya shiga wannan harka, ake ta jin daɗi, uwarsa tana ta jin daɗinsa. Ina ta faranta mata. Har Allah ya kawo su haka yi aure, Allah ya bashi zuri'an nan 'ya'ya 15 da 'yan tagwaye.
Kaɗan kenan daga cikin wata fira da muka fara tattaunawa daga 'yan uwan wato shahararren wato daraktan nan marigayi Nura Mustapha Waye. Kafin mu je ga cikakkiyar wannan firar ta marigayi Nura Mustapha Waye, muna roƙonki, muna roƙonka da idan yau shine farkon ku zuwa wannan tasha tamu wato ta Dogon Beni 24, da ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ku ci gaba da sauraron wato firar da za mu wallafa muku, ko kuma ce hirar da za mu saki muku na ɗan uwan wato marigayi Nura Mustapha Waye, yadda za ku ji yadda Nura Mustapha Waye ya kasance adali kuma jigo, mutum nagari kuma wanda ake alfahari da shi a cikin dangi. Kuma Nura Mustapha Waye ya kasance mutum nagari. Ga dai firar nan ku saurara a cikin wannan shiri namu na tattaunawa daga bakin mai ita.
Ƙaninsa ma ya zo ya aure, shi ma ya haifi 'yan tagwaye, 'ya'ya bakwai, ya faɗi ya mutu. Ya rungumi 'ya'yan nan yake tare da su. Uwar 'ya'yan yanzu ta faɗi, ita ma ta mutu. An zo za a ɗebe su, ce a'a, ce a ban masa zai riƙe su. Yake tare da su. A yau ma da safen nan na gaya maka sai da ya ɗebi wasu ya je ya kai su makaranta.
To me ya faru da shi Nura Allah masa rasuwa? Wani ciwo ne? Ya faɗi wani abu da yake damunsa ne?
Shi Nura ba abin da ya ce wallahi. Ya zo dai da daddare ya tashi uwarsa ya siyo mata nama, ya tashi ta ce, "Hajiya, tashi ki ci." Ta karɓa ta ci. Ita, "Hajiya, me kike so?" Ta ce, "Ni ba komai Nura." "Ba abin da yake damun ki?" Ta ce ba komai. Ya ɗauko 5,000 ya bata. Yace, "Gashi nan Hajiya, ki dinga ci. Ki daina fita ko ina." Ta ce, "To shi kenan Nura, ba inda zan je." Ya zo ya zauna da daddare aka kwanta aka tashi, ya tashi ba abin da ya same shi, ya je masallaci ya sallah. Ya ɗauki da la'ilansa ya karanta, ya karanta, ya taho izo sake durƙusa a gabanta ya ce, "Hajiya, ki yafe mini." Ta ce, "To ni Nura me ne maka?"
Da safen nan.
Da safen nan. Ta ce, "Nura, me kai mini ne? Ni ba abin da kai mini Nura." Ta ce, "Ni dai ki yafe min." Ta ce, "To Nura, na yafe maka." Ya koma ɗakinsa, rungume da la'ilansa ya kwanta. Ina kwance. Hajiya ta zo ta fita za ta je gidan maƙociyarta ta kai mata wani kuɗi. Sai yara suka bi ta, mata ta shigo ɗaki ta ce, "Nura, Nura, gyara kwanciyarka." Ta ji shiru. "Nura, Nura, gyara kwanciyarka." Ta ji shiru. Ta taɓa shi ta ji ya haka ya faɗi. Shi ne ta fito a guje tana cewa, "Hajiya, Hajiya, zo ki ga Nura."
Kafin mu ɗora da ci gaban firar tamu da muke tattaunawa a daidai wannan lokaci, muna ƙara wato tunatar da ku kan cewar ɗan uwa, ‘yar uwa, shi dai rai ba a hannun wato kai ɗan adam yake ba, shi dai rai da rayuwa ta kasance a hannun lillahi. Kamar dai yadda kuka ji daga bakin ‘yar uwar Nura Mustapha Waye. Kafin mu je mu sakar muku da wato ci gaban wannan shira, muna ƙara jaddada muku da sanarwa. Kamar dai yadda kuka ji wato a cikin shirar da ita wannan ‘yar uwar Nura Mustapha Waye take yi, inda take cewa Nura Mustapha Waye ƙalau ‘yan uwansa da kuma abokan aikinsa suka rabu da shi ko da a wajen aiki. Amma kuma cikin ikon Allah, a lokacin da Nura Mustapha Waye ya nufi gida ya kwanta lafiyarsa ƙalau. Sa'ilin da matarsa ta zo ta duba shi a kwance a ɗaki, take ce da Nura Mustapha Waye, "Ka tashi ka gyara kwanciyarka," a daidai lokacin da ita bata ma tsammanin Nura Mustapha Waye mutuwa ya ba. Tun dai a lokacin da ta fuskanci Nura Mustapha Waye marigayin ya yi dogon bacci, ta garzaya da gudu kan gaya wa mahaifiyarsa kan ta zo ta ga halin da yake ciki. A lokacin da ta zo ta ga halin da yake ciki ma har ya riga da ya mutu.
Wani abin sha'awa da zai baku kafin mu saukar muku da dai cikakkiyar firar, wani abin sha'awa da zai baku ga Nura Mustapha Waye ɗin, ya kasance yana riƙe da 'ya'ya kusan 21 da marayu da kuma 'ya'yansa, wadda mahaifiyar tashi ta gaya wa mutane cewar Nura Mustapha Waye marigayi ya kasance yana da shekara sama da 50, wanda wasu na ganin Nura Mustapha Waye irin mutanen nan ne masu kyakkyawan jiki. To dai ga shirin nan za mu sakar muku yanzu yanzun nan, sai ku ci gaba da kallo kafin mu ɗora.
Kalmomi za ka iya dinga tunawa da shi da ka ji labarin rasuwarsa, wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin ku da shi?
Babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da Ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum Nura burinsa bai da abokin faɗa, bai da aboki, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka ga Nura sai dai ya maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka haɗu da shi a rayuwarsa ta baya ma, ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa. Ballantana kuma rayuwar ta yanzu, wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi muna yi, ya tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma alhamdulillah mu wannan mutuwa ta Nura ta alkhairi ne a wurin, saboda ta yi masa kyau.
Wani irin darasi ne ka ɗauka ko kuma kake so al'umma su ɗauka ga shi rayuwar wannan mamaci?
Daga bakin wato ƙwararren fitaccen furodusan dai na shirin na Izzar So kuma aboki ga marigayin Nura Mustapha Waye, kamar dai yadda kuka ji da kunnenku. A gaskiya mu ma muna wato ƙara jinjinawa Lawan Ahmad ganin yadda ya shaidi abokin aikinsa wato Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye dai muna masa Allah Ubangiji ya sa kamar yadda mutane suka masa shaida ta alkhairi, Allah Ubangiji ya sa lahirarsa ma ta kasance ya tadda alkhairi a can. Ganin yadda wato Lawan Ahmad furodusa kuma ƙwararre yadda yake bayyana yadda Nura Mustapha Waye ya kasance masoyi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga dai cikakkiyar firar za mu ƙara sakar muku domin ku kalla ku kuma ƙara wato fahimtar wato hali da yanayi na Nura Mustapha Waye. A gaskiya Nura Mustapha Waye, Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa, muna masa fatan alkhairi. Ga dai shirin nan za mu sakar muku yanzu domin ku kalla. Ku yi kallo lafiya, shi kuma marigayin Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa ya sa aljanna ce makoma a gare shi. In tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. A gaskiya mutane ya kamata ku yi koyi ko kuma in ce mu yi koyi da wannan kyakkyawan ɗabi'u na Nura Mustapha Waye. Ga bidiyon nan sai ku ƙara kalla domin fahimta.
To magana gaskiya dai, tsoron Allah na farko shine abin da mutum kowane ne zai yi koyi da wannan bawan Allah mamaci da ya rasu Nura. Duk mutumin da yake maka faɗa akan cewa lallai ka tsare haƙƙin Ubangiji, to ba ƙaramin mutum arziki ne ba. Kuma kowa ya riga ya san cewa Nura bai da wani mutum, bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani abu nasha ko Nura wallahi cutarsa zaka, in dai ka ce dan Annabi Muhammadu sai ka cuce shi, zaka cuce shi. In dai ka haɗa shi da Annabi, to na rantse da Allah ka gama cutar da Nura. In dai cutarsa zaka yi, sai dai ka cutar da shi, shi haka yake. Duk ina zai je Annabi, ina ya dawo Annabi, duk inda zai Nura zai je sai dai ne. Musamman yaran nan matan mu ba irin faɗa da baya musu. Wannan yaran nan kullum har gudun su suke saboda yayi yana yawan yi musu wa'azi. A wani lokacin in ringa ce masa ke ƙyale su, tunda ka haifi mutum ne, wani ma ka haife shi baka haifa halinsa ba, ka ƙyale yaran nan. Ya ce a'a, sai mun ci gaba da gaya musu gaskiya, dole mu gaya musu gaskiya, saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su, me muka gaya musu ko me muka koya musu. Kullum aikin su kenan, ko jiya an yi haka.
A daidai wannan gaɓar, da waɗanne kalmomi za ka yi amfani da shi ka tura ta'aziyya ga 'yan uwa abokan sana'arka sanadiyyar shi rasuwar Nura?
To ina mana ta'aziyya musamman a masana'antar fim da kuma kamfaninmu na Bakori TV da duk wani wanda ya shafi wannan masana'anta ta Kano. Muna masa ta'aziyya, ko in ce ina masa ta'aziyya, don mun yi babban rashi, mun yi gundume rashi wanda ina
To masu sauraro, daga bakin wato ɗan uwansa furodusa Lawan Ahmad dai kuka saurari wannan shaida.
Duka-duka a nan muka kawo wato ƙarshen shirin tamu ta wannan lokaci game da yadda muka tattauna da wato 'yar uwar wato marigayi Nura Mustapha Waye. Biyo bayan kuma yadda muka tattauna da shi kansa ɗan uwan nasa, wato abokin aikinsa kuma shahararren furodusa kuma fitaccen furodusa lamba na ɗaya a cikin shirin nan mai farin jini na Izzar So, wato Lawan Ahmad. Kamar dai yadda Lawan Ahmad ɗin ya bayyana muku irin jimami da kuma yadda yake alhini na rashin ɗan uwan nasa kuma abokin aikinsa kuma ƙwararre kuma mutum nagari kuma mai nagarta. Muna taya su addu'ar Allah Ubangiji ya ba su dangana game da wannan mutuwa ta Darakta Nura Mustapha Waye. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa aljanna shi makoma a gare shi. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Duka-duka dai masu sauraro, a nan za mu dasa aya ba don mun so ba, sai don lokaci ya yi. Wassalam.